Matuƙar zan iya maka wannan rashin adalcin, ka yi tunanin yadda zaman mu zai kasance da kai. Sannan na fahimci cewa kamar ƙwaƙwalwarka duka ba ta aiki a jikinka.
Ɗan soyayya. Ko me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
Lafiya ka aika gida a kira ni tun ɗazu?
Ba lafiya ba.
Da me kuma ya faru?
Abokina ne ya sha fiya-fiya kuma a dalilinki.
Na sani, to sai me kuma?
Yanzu haka yana can kwance yana jinya.
To ni na ce ya sha ko ni na ce je kwanta jinya?
Wai ke wace irin maye ce? Ya ana son kina ba mutane wahala. Dan Allah ke haka ake soyayya?
Dakata malam, ba zai yiwu ka zo har ƙofar gidan ba kuma ka riƙa ɗaga min murya.
Ki yi haƙuri, ki je ki duba sa. Domin likita ya ce idan har ba ki je kika gan shi ba, to tabbas zai iya rasa ransa.
Ashe ko zai mutu.
Kamar yaya mutu? Wai ke baki da tausayi ne?
Wallahi ni na ƙagara ma yayi ya mutu mutumin ba.
Ya mutu?
Ya mutu.
Ai ko ba zai mutu ba. Sai dai ke ki mutu. Kin san mene ne wannan?
Me kake nufi?
Ina nufin zan kashe ki, zan daddatsa ki a wurin nan. Babu wanda zai hana haka. Shige mu ji. Wuce na ce!
Ɗan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara akan soyayya yayi nisa ta ko'ina.
Gashi nan. A dalilin ki ne ya kwanta wannan rashin lafiya. Haba dan Allah ki tausaya masa mana.
To ai ni dama tun farko na sanar mai da cewa bana son shi.
Habiba, wai da gaske ke ce?
Eh, ni ce.
Alhamdulillah. Abdu, she da gaske za ka kawo min ita?
Abokina kenan. Ai tun da na ce maka zan kawo maka ita, to tabbas zan kawo maka ita.
Gaskiya na gode, kuma ka tabbata cikakken ɗan halak, aboki na amana.
Ka daina faɗan wannan. Abin da nake so da ke shi ne, ki zo ki zauna nan kusa da shi saboda ya gaskata cewa ke ce a zahiri. Ni yanzu bari in ɗan baku wuri.
To, aboki. Habiba, ki zauna mana.
A'a, abokina.
Ya.
Ina yake?
Yana ciki, na bar shi da mutumiyar.
Ta zo ne?
Ta zo, amma fa ba dan taso ba. Haka nan na tilasta masa ta zo, amma tana kumbure-kumbure.
Wai shi me ke damun ɗan so ne wai?
Hauka mana.
Wai shi yaushe zai hankali? Yanzu dalilin mace da je salwantar da rayuwarsa. Yanzu idan ya je mutu, yanzu fa ita gurin ta ya riga ya cika fa. Za ta je ta samu wanda take so ta aura fa. Shi kuma sai ya je ya ansa tambayoyin shi a kabari.
Haka ne, ni fa abin da na lura da shi shine idan sa ya riga ya rufe akan Habiba, baya ji baya gani akan soyayyarsa.
Gaskiya ne naji, amma duk da haka bai kamata ya salwantar da rayuwarsa a kanta ba. Abdul, ran nan fa kwara ɗaya ne da mutum ya rasa shi fa sai dai mu mai fatan Allah ya ji kansa fa.
Kaga dole mu faɗa masa gaskiya, ko yana so ko baya so, kuma ko da zai ji haushin mu, saboda ba shi da wasu abokanai da suka wuce mu. Kaga dole mu faɗa masa ko da ba zai ji ba.
Gaskiya ne, to mu je in gan shi mana.
A'a, ka bar su ɗan sarara, domin ina tabbacin cewa idan har ta fito to fa ba za ta ƙara dawowa ba.
Kai, aikin banza aikin wofi. Abdul, me amfanin wannan soyayyar tasa in ban da ɓacin rai?
Kai ma dai ka faɗa abokina.
Kai.
Habiba, ki saurare ni mana.
Ba zan saurare ka ba.
Yi haƙuri don Allah.
Laifi kai ne?
Na tabbata har cikin zuciyarki kina jin haushina.
Hakan ka ɗauka kenan.
Ƙwarai kuwa, ina da tabbaci akan hakan.
Na tsane ka, hakan yana nufin ba zan taɓa son ka ba har abada.
Me yasa? Me na yi miki? Shin ba kya so na ne?
Babu, kawai ka nemi wata, hakan yana nufin ba zan taɓa son ka ba har abada.
Matuƙar zan iya maka wannan rashin adalcin, kai tunanin yadda zaman mu zai kasance da kai. Sannan na fahimci cewa kamar ƙwaƙwalwarka duka ba ta aiki a jikinka.
So me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
Habiba. Habiba.
Duk zuciyar da ta kamu da so, za ta jure maraicin so, komai wuya ko daɗin so.
Assalamu alaikum.
Ya ne?
Abokina.
Soyayya ga ɗan
Wai na ka je ne?
Na je gida na ɗan watsa ruwa ne.
soyayya.
Shi ne haka canza kaya?
Ka dai gani wallahi har na canza kaya. Ina mutanen ne?
Wallahi suna ciki. Ya kin fito ne?
Eh, na fito.
Abdul.
Na.
Ni fa wallahi bai da yarinyar nan.
Da Allah kada ka damu, babu abin da zai faru.
Ka tabbatar?
Ƙwarai, ina tabbacin haka.
Me hujjarka?
Zo mu shiga ciki.
Me sanya mutum ya yi kuka, wani sa'in har ya yi hauka.
Ka tabbatar ka ga abin da nake gaya maka zubar da hawaye ki.
Soyayya.
Idan ba wani mummunan abu ta aikata masa ba, me zai sanya ya dinga zubar da hawaye?
Kaga, me yake faruwa ne?
Abdu, na kasa haƙura da Habiba, kuma ba na ganin ko alamu na samun soyayyarta a kusa ko da a nan gaba.
Gaskiya ne, wannan haka yake, domin ko ni na tabbata da haka.
To, yanzu me abin yi? Dan ba zai yi mu bar shi ya dinga zubar da hawaye ba akan wata ɗiya mace wadda ba ita kaɗai bace a wutar mata.
Shi ya sa na yanke ma kaina shawara, zan ci gaba da bibiyanta da kuma neman soyayyarta, za ta so ni ko da nan gaba.
Cap! Ashe za ta kashe ka wata rana kenan.
Ba za ta kashe ni ba, insha Allahu zan samu soyayyarta kafin wa'adina ya riske ni.
Wai kai me haka? Ya ana ce maka ga yaƙi kai kuma kana ga kura. Wannan fa sakarci ne.
Abdu, barni zuciyata ta ci gaba da harbi a inda take fatan samun nasara a nan gaba.
Za ka ci gaba da wahalar kenan.
Wahalar ita ce nasarata.
Amma fa ka yi a hankali, soyayya ta wuce duk yadda kake tunani. Soyayya shi'uma ce.
Ni zan gaya maka haka, Sani. To kai me ma ka sani a soyayya? Wane ƙalubale ka taɓa fuskanta a soyayya? Saboda shu'umancin soyayya har raina na kusan rasawa. Ba gaba kai ai jinjiri ne a soyayya.
Dakata fa. Ban fasar renin wa, kada ka rena min, ka gaya mai fa.
Kaga Sani, babu maganar rainin wayo a nan ciki, gaskiya faɗan so ya faɗa. Amma ni duk ba wannan ba, mu yi kawai abin da ya kamata.
Amin wa alaikum salamu.
Sai yanzu ka zo kenan.
Ki yi haƙuri, ba na so na dame ki da maganganuna.
Na ga alaman ka fara gajiya da ni ko?
Kin taɓa ganin inda aka gaji da neman lafiya ko kuwa cin abinci?
Ban taɓa gani ba. Amma da ke ni ɗin ba na ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafo, shi ya saka nake zargi.
Ina matuƙar son ki, hakan ne ya sanya nake ji ba zan iya rayuwa da wata in ba da ke ba.
Ko shakka babu, kai ne asalin malamin ƙauna. Duk wanda zai ba da labarin ƙauna a gurinka zai zo ya koya. Masoya da yawa sun mutu saboda rashin tsayawa su bi shawararka. Yayin da wa'insu suka tsufa suka mutu tare saboda shawararka. Ina masu ƙaryan soyayya? Su zo su ga inda ake asalin so da ƙauna wacce ta fi lu'u-lu'u da zinari daraja.
Ina kike so ki kai ni a duniyar son ki ne? Na zauce, na gigice. Shin kina so a jefe ni da kalmar na haukace ko kuma na susuce? Hakan daidai ne, in dai akan ki ne, na amince a shanti.
Duk yanda kake, duk yanda ka zama. Ni ina son ka kawai a ban min kayana.
Da a ce zan iya zama komai, da na zamanto ruwan hawaye. Ki haife ni a cikin idanunki, na rayu a kumatunki, na mace a leɓɓanki.
Duk yanda soyayya ta zo mana, don Allah kada ka rabu da ni. Da son ka kaɗai nake gane kaina, kuma da shi nake iya sarrafa ayyukana.
Ki so ni, hakan kaɗai ya wadatar.
Ka rayu da ni, hakan kaɗai ya ishe ni.
Ki mutu da ni, ina son haka.
Har abadan.
Abadan abada.
Kin ga ba gaskiya ba ne Sumayya. Ni na yarda da masoyina. Na san kuma ba zai taɓa cin amana ta ba.
Sabon shiga ce ke, shi yasa kike yaban soyayyan nan haka.
Kin ga Sumayya, ba lallai ba ne ba fa abin da ya faru da ke a soyayya ya faru da ni. Kawai ki mana fatan alkhairi mana.
Na sani, kuma ban ce lalle sai hakan ya faru da ke ba, amma abin da nake so da ke shine ki hankali da ɗa namiji.
Kin ga Sani na rayuwa na ne, kuma bana tantama kuma bana tunanin wani abu zai zo ya shiga tsakanina da shi.
A jure zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe.
Ki mana fatan alkhairi. In kin ga ba za ki iya ba, ki ja bakin ki ki gum. Muje.
Wai makarantar nan ce ta koma haka?
Ta canza ma kenan mai gida.
To ai na ga komai ya canza mun.
Kai ne din dai ba za ka canza ba.
Ni din ne dai ba zan canza ba. Ina nan yadda nake. Mu je mana kawai ko? Talakawa ya kuke?
Masifa ta dawo cikin wannan makarantar.
Dama ya taɓa halartar makarantar nan ne a baya?
Ƙwarai kuwa, bai da mutunci. Da wanda ya laifi da wanda ma bai mai laifi ba, duka hukuncinsu ɗaya ke haɗawa. Mu dai sai dai mu ce Allah ya tsare mu.
Amma a ɗauki mataki a kansa mana, ai na ga bai fi ƙarfin hukuma ba.
Ka gaya ma, ai duk abin da ka ga yana yi a cikin wannan makarantar da sanin hukumar makarantar nan ke yi. Ka sa a wannan ƙasan aka ce ubanka wanne sai ka aikata duk abin da ka gaya ma.
Wannan haka yake, Allah ya tsare mu daga sharrinsa.
Amin.
Amin wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Barkanka da jira.
A'a, gori kuma za a yi min.
Wane ne? Na isa in ma abin da nake so gori, kai ka san ba a yi ni ba.
Shi yasa na tsaya zaman jiran ki dan in tabbatar mar duniya san da nake maki.
Ashe.
Kwarai kuwa.
To ka dai ga lokaci yanzu hararan mu yake yi.
To, kin ga Ashanti, yanzu ya ke gani za a yi?
Makaranta zan zo in wuce.
A'a, to sai mu tafi tare ai.
Ni rufa min asiri.
Me ya faru?
Ina laifin ka zo an jima.
A'a, mu je dai.
Kai dai kawai ka bar shi na yafe maka.
Gaskiya bai yafi ba.
Dan Allah.
To shikenan, ki zauna zaman jira na. Dan zan zo da anjima.
To ba damuwa, zan jira ka.
I love you, Ashanti.
Ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya.
Barkanki da fitowa ranki shi daɗe.
Yau barka.
Haba ranki ya daɗe, ki ɗan yi man murmushi mana, kin san babu abin da na fi so face in ga walwala a fuskarki.
Wai kai me yasa baka gane abin da ake faɗa maka ne?
Eh to, wataƙila ƙwaƙwalwata ce ba ta aiki, shine ya sanya haka.
Bana so da maka abin da daga ƙarshe zaka riƙa kiran shi da wulaƙanci.
Da za ki taimaka ki min hakan, da na fi kowa jin daɗi.
Ai kai baka ishe ni kallo ba, barantana har in tsaya ina ɓata lokaci na akan ka. So kake in tabbatar maka da cewa kai wani ne a cikin rayuwata? Wannan zunubi ne da ba zan taɓa aikata shi ba a kanka. Wannan zunubin shi nake gudun ka da shi.
Ki taimaka min, soyayya kaɗai nake nema daga gare ki don Allah.
Na roƙe ki ki taimaka min Habiba, wallahi zuciyata ba za ta taɓa samun sukuni ba har sai kin ce kina so na.
Ba za ka taɓa samun kaina da zuciyata ba, ƙara ma kawai ka ƙyale ni. Tunda na fahimci kai baka da aikin yi, ni ina da aikin yi, kaga ma tafiya ta har ka sa fara samun ciwon kai.
A Habiba!
Me sanya mutum ya yi kuka wani sa'in har ya yi
Kar ka sake riƙe min kafa idan tunani kake ka daina, idan mafarki kake ka farka. Dan ni ba iska bace, kada ka ɗauke ni wadda bata san me take ba, bata san ciwon kanta ba.
Ɗan soyayya, so me san ka da so.
Ina son ki domin hakan ƙaddara ta ce, kuma zan ci gaba da son ki, wannan haƙiƙanina ne. Zan rayu a turban soyayyarki domin hakan tilas ɗina ne.
Kawo su da kawo su.
Ke, waye za a kamo? Ni yaron ki ne ko kuma sa'anki? Eh?
Haba masoyina, ka yi murmushi mana, ni ce fa.
Dan ke ce ɗin fa, haka nan kawai sai in zo ina murmushi sai ka ce wani mahaukaci.
Haba masoyi, soyayya ce fa.
Soyayyar ƙaniya, na sha faɗa maki bana wannan layin, saboda bana son hauka.
Soyayyar tawa ce kake ɗauka a matsayin hauka? Wallahi son ka nake kamar zan yi hauka.
Ke, dakata, ban san iskanci, saboda ni ba ɗan iska ba ne.
Haba Abdul, ya kamata ka waye.
In kika sake matsowa jikina, wallahi zan ɗauke ki da mari. Ina zaman zamana kawai da ki ɓata min rai. Sha sha sha.
So me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so. Duk zuciyar da ta kamu da so, za ta jure maraicin so, komai wuya ko daɗin so.
Alaikum salam.
Mama, ga shayi.
To sannu da aiki. Allah ba da lada.
Assalamu alaikum.
Ah, amu alaikum salam.
Mama, karyawa ake?
Karya ake.
Na kwana. Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Na tashi kuma sai na ga ban ganka ba.
Dama ba nisa ne ba, waje kawai na ɗan fita shine na dawo yanzu.
Ayya, gaskiya fuskar nan taka na ga wani annuri. Akwai alama albishir a cikin wannan fuskar.
Gaskiya ne mama, kuma dama na ce ke ce mutum na farko da ya kamata ki fara jin wannan albishir, domin na tabbata ke ce wacce take yi mun so don Allah ba don wani dalili ba.
Gaskiya ne, to meye labari?
A'a mama, zan faɗa miki amma dai ba yanzu ba.
Ba yanzu ba kuma sai yaushe?
Kawai dai nan da ɗan wani lokaci insha Allahu.
Amma me yasa?
Mama, kawai dai ki yi min addu'a. Insha Allahu lokaci shi zai yi alƙalanci.
To alhamdulillahi. Allah ya nuna mana lokacin addu'a kuwa kullum a cikinta nake. Allah yi wa rayuwarka albarka.
Gaskiya. Amin summa amin mama.
Allah Ubangiji isa haske a cikin al'amuran rayuwanka.
Amin summa amin mama.
Allah ya kare min kai.
Amin, na gode. To mama, ci gaba da shan shayin ki, bari in shiga ciki.
Yawwa. To shi kenan, ba damuwa. A fito lafiya.
Insha Allah. Yawwa.
Bari in yi bakan damiyas. Bari in siɗe ku kuma fa. Bari mu ƙarasa ciki. A'a. Yawwa.
Baka da hankali ne?
Ya za ka mare ni?
An mare ka ɗin ko za ka rama ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ku?
Suna na Showboy, mai tada masifa ko tana kwance, ni ke raba uwa da 'yarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ɗauko kaina rigimar ta ƙarfi na.
Ƙwarai kuwa, ka taɓa faɗa da aljani?
A'a.
To ka shirya, dan yau za ka yi faɗa da aljani.
Amma ta yaya?
Ni ne aljani.
Dan Allah ka yi min rai, wallahi na tuba.
Kai! Kar ka ƙara sa'in zara mai gidanmu. Idan kuma ka ƙi, za mu cinye ka ɗanye.
Na yi shiru, wane ni in ja da mai gidanku? Ai ni ma ogana ne.
Ka sani nan tamkar makabarta ce, ko in ce tamkar kabari ne. In dai ka riga ka zo, to ba a koma. Ko za ka koma, dole sai mun ban ma wata gagarumar alamar da za ta tabbatar da ka haɗu da mu. Ku taɓa mun shi.
Dan Allah, dan annabi ka yaƙi, wallahi ban san zan ɗauke ka ba. Wallahi.
Idan ka sake magana, na rantse da Allah sai na cire maka yatsu. Ku ci gaba da dukan shi.
Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo Allah!
Yayi kyau, wannan honin ne. Tunda ya nuna ya sadu da ya taurin kai ne da na fasa mai kwanya da almu.
Wai an bar da rashin hankali, wai ko yana ganin mutane wai zai selfie.
Yan mata, ji mana. Yan mata. Ya ina magana kin yi banza da ni?
Saboda ina da inda zan je ne.
Kin san ni kuwa?
Bana ma buƙatar in sani.
To dole ne sai kin san ni.
Saboda me yasa?
Saboda ina son ki.
So kuma?
Yes, ke ma kina so na ko?
A'a.
Eh?
Mari na fa kai.
Na mare ki, ko za ki rama ne?
A'a, ba zan rama ba. Amma ka sani wanda ya halicce ni ya halicce ka, shi zai rama min, ya ishe ni alfahari.
Zan tattaka ki a nan wajen, ni ke gaya ma irin wannan magana. Kin san waye ni ko kike gaya min irin wannan maganganun?
Ba zan taɓa jin tsoron ka ba. Kuma ka sani tun daga yanzu zan kai ƙaran ka gun Ubangiji, saboda shi ya hani da zalunci, kai kuma kana aikata ta. Duk lokacin da na sa goshina a ƙasa sai na ma Allah ya isa.
Ke? Wallahi yanzu zan karere ki. Kin san da wa kike magana? Kike ɗaga mai murya a wajen nan?
Daga yau kar ka sake yunƙurin yin haka a gare ta. Domin ko wannan ɗin zuciyata ce, ina matuƙar son ta har cikin raina.
What? Haba boss. Dan Allah kada ka bari soyayya ta ruɗe ka.
In dai haka ne kuwa soyayya tabbas ta ƙwace ni. Haba, za ki wuce kuma baki min sallama ba?
Na shiga uku.
Ko murmushi ba za ki min ba?
Har abada.
Ni fa daga yau za ku yi ta ganin wasu sauye-sauye a tattare da ni, saboda a zahirin gaskiya na riga na faɗa soyayya.
Kai boss, gaskiya mu wannan soyayya ba wani rana da ta yi mana.
Ya na iya, zuciya ce ba ta da ƙashi, baka san me zai iya faruwa da kai ba.
Yes. A'a, kai. Abokina.
Ya ne, daga ina kake?
Daga wajen mutuniyar mana. Kai tun da ka gani cikin annashuwa da walwala ya kasan ai sanadiyar ta ne ai.
Ku fa kuna da matsala. Da an taɓa ku, ku ba ku da wata magana sai ta soyayya.
Gaskiya ka faɗa, abokina, wallahi ina son Ashanta fiye da tunaninka.
Ai sai ka je kai ta santa, wahala ce bata ishe ka ba.
To kai bari in gaya maka wani abu. Kai jaje kamata a yi maka. A ce mutum haka zai rayu babu soyayya?
Kuma a haka na fi ku farin ciki domin babu abin da zai dame ni.
Kai dai ka faɗi gaskiya, wanda ya bar so ai tamkar maraya ne wanda ba shi da kowa a duniya.
Kaga, ɗan dakata da wa'annan maganganun naka, kada ka kula da ni domin ka san ba zan ɗauki haka ba.
Zubaida, Zubaida. Wai lafiya kika shigo ɗaki? Wai me ke damun ki ne?
Ciwon kai da ɗan zazzaɓi ke damuna.
Zazzaɓin ne kike ce ma ɗa?
Eh mana mama, ɗa ne mana, ai inda sabo na saba.
A'a, ya kamata ki gaya min in ba kya jin daɗi sai a ɗauki matakin da za a ɗauka.
To mama.
Bari a nemo magani.
Alhuda huda sarkin karatu. Kita kina zaune a nan ki.
To ai ni abin da ya kawo ni kenan. Ba dole in yi ba?
Waye ce ba za ki ba? Amma kin san rayuwar nan taɓa kiɗi taɓa karatu. Nishaɗi kuma yana da daɗi.
Karatun shine nishaɗi na, shine abin da nake yi kawai na ji daɗi saboda karatun burin iyayena ne.
Gaskiya kina ba wa kanki wahala. Ya na ga kaman da damuwa a fuskar ki, wa ya taɓa min ke ne?
Wani ne ya mare ni.
Mari?
Wane ne shi?
Ni ma gaskiya ban san sunan shi ba.
Za ki iya kwatanta mana ya kamanninsa yake?
Zan iya.
Maza maza ki kwatanta min yanzun nan.
Me za ki mishi?
Zan je in ɗau fansan abin da ya miki ne.
Na tabbatar ba shi da imani don wallahi zai iya sumar da ke.
Wallahi ko kashe ni zai yi sai na rama miki abin da ya miki saboda ke ba baiwa bace. Ba a hannunsa kike a makarantar nan ba.
Wannan gaskiya ne. Domin ko ba ta da abokin faɗa a cikin makarantar nan. Don haka ba za mu bari wannan abun ya tafi a banza ba.
Na gode da wannan ƙauna da kuka nuna min. Ni iya wannan ma kaɗai ya ishe ni, ba sai kun je gun shi ba.
Me yake nufi?
Ina nufin tunda ni aka yi wa, to kawai mu bar shi da Allah, Allah zai min sakayya.
Ba zai yiwu ba. Gwara mu nuna masa cewa 'ya'ya mata muna da 'yanci, kuma mace ce ta haife shi, ta shayar da shi, har ya mata fitsari a hannu, sannan yanzu ya girma zai raina 'ya mace, wallahi bai isa ba.
Ba na so a samu matsala.
A ina yake?
Gaskiya ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda ba za ku iya da shi ba.
Wai kai ka san akan wa muke magana kuwa?
Na sani, shi yasa ma na ce ba za ku yi nasara ba a kansa. Saboda ba shi da kirki. Ni kaina da ƙyar na ƙwaci kaina a wajensa.
Wai wane ne shi ɗin da zai gagari kowa a cikin makarantar nan?
Na ji daga bakin wasu ɗalibai suna cewa wai ɗan wajen tsohon kwamishina shi yasa yake abin da ya ga dama daga lokacin da yake so ya yi.
Kowaye shi, yau sai mun nuna masa cewa ƙaryarsa ta sha ƙarya. Don wallahi sai ya gane kuskurensa.
Babu ruwana duk abin da ya same ku.
Mun ji to, ka faɗa mana inda yake kawai.
Wai amma ku a ranku kwata-kwata ba kwa jin tsoro?
Idan har akwai tsoro, ta ya za a yi nasara akan maƙiyi?
Ka san ana cewa babu mace mai kamar maza ko?
Tunda ka yarda da hakan, kawai ka faɗa min inda zan je in gansa.
Ok, to shikenan.
Umma, me kuma zaki da magani?
Ke zan baki sha.
To Umma, na ce miki ba ni da lafiya ne?
Haba Habiba. Har sai kin gaya min baki da lafiya? Kar ki manta, tun kina ƙanƙanuwarki.
Idan har kina cikin wani matsala, to nan take nake ganewa.
Allah Umma?
Eh mana, ciwon ciki ko? Har kike magana cewa ya ma aka yi na san baki da lafiya, to ba ma uwar ba kenan.
Allah Umma ko?
Eh mana. To shi kenan. Zai faɗa tunda an sha magani. Allah ya sauwaƙe.
Amin amin.
Ki matsa ki bani waje, kamar raina ya mummunan ɓaci in ɗau mataki a kanki.
Sai dai ka harbe ni a madadin ka harbe su. Don wallahi ba zan taɓa bari ka cutar da ɗaya daga cikinsu ba, saboda 'yan uwana ne kuma jinina ne.
Matsa ki bani waje. Ina cikin mummunan fushi da ɓacin rai, in dai ba so ke fushin su ya shafe ki ba ke ba.
Duk abin da zaka musu kamar ni na ɗauka.
Za ki matsa ko sai na tashi kanki da wannan bindigar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ku dai kusa na ce, ku ɗaga hannayenku sama. Ashe ku ƙananan 'yan iska ne ma? Ai da farko yadda kuka nuna jarumtaka, na yi tunanin za ku iya riƙe kanku ne. Ku sani, a 25 ga watan 5 shekara 2026 yau kwanan ku zai ƙare.
Don Allah, kar ka harbe su.
Yau sai na fasa kanku yanzu yanzu nan, kuma ba uban da ya sai hana ni.
Shamsu, wai me yasa baka jin magana ne?
Wai mene ne wai?
Baka san abin da kai ba kenan. Me kake ƙoƙarin aikatawa? Me ka ɗaure? Me yasa kake son aikata abin da ranka yake so a lokacin da kake so?
Tun ina ƙarami abbanmu ya bani damar in yi abin da nake so kuma a lokacin da nake so. Da haka kai ya kake ƙoƙarin hana ni?
Saboda ina so na gaya ma girman abin da kake so ka yi ne da zunubin da kake so ka ɗauka.
Kaga, ka banni in yi duk abin nake so, tunda zunubin ni zan ɗauka, ba kai za a rubuta ma zunubin ba.
Shamsu, ina so ka gane kana da ikon ka aikata duk abin da kake so, amma ka sani ba a ko ina ba, saboda ido na kanka.
Kaga, wannan yancin fa bai zama yanci ba tunda ban yi abin da nake so a lokacin da nake so in yi ba.
Ba za ka gane ba ne.
Kaga, ba na so na gane, Samir.
Dan gaske ke gayan sunana ba ma ka so ka gane?
Ba sunanka ba ne? Ko ba sunanka ba ne, Samir? Kai ni fa ba wanda ya sai takuran fa, ka bar ni in yi abin da nake so ba.
Haka ka ce?
Eh.
To ko ba zan barka ka yi abin da zuciyarka ke so ba, ka ja mana bala'i.
Na rantse da Allah baka isa ba.
Haka ka ce ban isa ba ko?
Wallahi Samir baka isa ba.
Sala, za ka yi mamaki.
Wallahi ban taɓa sanin haka yake wawa daƙiƙi bai da hankali ba.
Ai ma yau aikin sani ko?
Kin gani? Ba zan ƙara shiga harkarsa ba tunda ba shi da hankali.
Wallahi har yanzu a tsorace nake. Jikina rawa kawai yake yi. Kin san abin da ya tsorata ni? Da ya ɗauko wannan bindigar tashi ya seta ta ya ɗaura a saman kaina, ji ne kamar fitsari zai zube mu.
Dan Allah ku rayu kamar yadda iyayenmu za su yi alfahari da mu. Kun ga dai makarantar nan karatu aka aiko mu, amma ku gaba ɗaya kun kama sabgar soyayya.
Kinga, ya isa, ki bar ni da abin da yake damuna. Ai wallahi tun da ya shigo duniya ta sai na sa shi ya zubar da hawaye. Sai na rusa mishi tarihi, sai na haddasa mishi damuwa da baƙin ciki da tashin hankali, sai ya gwammace da ma bai sani ba a rayuwarsa, da kuma ba a haife shi a duniya ba.
Soyayya, ɗan soyayya.
A shina ma kai ne.
Eh wallahi ni ne. Na kasa samun sukuni ne na ce dole sai na zo na ganki.
Ai baka da wannan zuciyar, da kana da ita ba abin da zai kawo ka ƙofar gidanmu.
Duk abin da za ki faɗa ki faɗa, wallahi na amince Habiba. Dan Allah ki karɓi soyayyata. Wallahi ina son ki da gaske ne, babu batun yaudara.
Kaga, na ce dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni, na gaji da wannan bibiyan da kake mun, ko ana so dole ne?
Eh, ni in za ki so ni ko da a dolen ne, na amince.
Wallahi ina son ki da gaske Habiba, babu batun yaudara. Ga wannan kyauta ce, fruit ne na gani a hanya da ina zuwa, shine na ce bari in siya in kawo miki, na san zaki alfahari da shi.
Ba na buƙata.
Dan Allah ki karɓa, kyauta ce, kuma kin san babu kyau mai da hannun kyauta baya. Sannan ina so ki kula min da kanki, kin san ba na son duk wani abu da zai damu rayuwanki. Dan Allah ki karɓa Habiba, idan baki karɓa ba ba zan ji daɗi ba.
Wallahi ba zan karɓa ba, ruwanka ne ka ajiye a nan, ruwanka ne ka zubar, ruwanka ne ka ba almajirai, duk abin da ka ga dama da shi ka yi, je ka yi da shi. Amma ni dai ba zan ansa ba.
Me sanya mutum ya yi kuka, wani sa'in har ya yi hauka. Soyayya.
Gare kana yawan yaban unguwarmu.
To dole ne a yi unguwar da ba surutu ba komai. Kin san mene ne?
A'a.
Jiya na kwanta bacci na yi mafarkin kina kuka.
Ai kuwa da ka ji cewa na mutu.
Me ya faru?
In gaya maka, wani ne fa jiya ya mari Hanadi. Mun je mu rama mata, shine ya fito da bindiga zai harbe mu.
What? Ai ko da wannan shine babban kuskuren da zai yi na farko da na ƙarshe a rayuwarsa.
Me kake nufi, me za ka yi?
Ina nufin na shirya yin komai in dai akan ki ne, kuma na shirya yaƙar kowa in dai akan ki ne. Wannan alwashi na ne, ba alfahari ba, kuma zan cika da yardar Allah.
Na fahimce ka Sanina, amma gaskiya ban yi shirin rasa ka ba.
Ashanti, wa ya faɗa miki zaki rasa ni?
A jikina nake jin hakan idan ka je ka tunkare shi.
Ashanti, ki kori shaiɗanin da ke jikinki, su ne suke zuga ki. Kuma zan je gare shi, zan yi fito na fito da shi, kuma ina tabbacin ni ne zan yi nasara a kan shi.
Wallahi, da ka san hatsarin da zaka tunkara, da baka tsaya kana furta wannan kalmar ba.
Ashanti, da ya san haɗarin da zai tunkara, da bai soma abin da ya yi. Wallahi Ashanti, wallahi duk wanda ya shirin taɓa ki, da ni yake shirin zai yi faɗa. Ko da runduna ce, ni duniya ce. Zan yi alwashin fatattakarsu da ƙarfin tasirin soyayyarki.
Wannan dalilin ne yasa bana so in rasa ka. Yanzu don Allah idan na rasa ka, wa zan samu da zai maye min gurbin ka?
Ashanti, ba za ki rasa ni ba. Ni wannan tabbaci na ne.
Don Allah kada ka je gare shi, ni na riga da na yafe masa.
Ashanti, ki yi haƙuri.
Me kake nufi ne da na yi haƙuri?
Ina nufin zan tunkare shi in san manufarsa saboda nan gaba. Ashanti, in ban masa haka ba, ta yaya zai san darajar ki? Ballantana har ya girmama ki.
Ka daɗe da bani kowane girma da ya kamata. Ina godiya da wannan soyayyar da kake nuna min ba don wani dalili ba.
Ashanti, ki bar ni in ƙara maki wannan girma domin naki ne kuma kin cancanta da shi. Ashanti, a ina yake kuma ya kamanninsa suke?
Amma yanzu zai damu mutane da kira. Kai sai ka yi fa maye, ba ka ɗauka ba duk abinka. Ana so dole ne? Na ce ba na so. Sakarai ba su da lokacin komai sai na soyayya.
Wallahi kin ji kunya.
To, kunya, kunya ta me kuma da ne me fa?
Da irin wannan soyayya da kike ikirarin kina yi mana.
Wata soyayya nake yi? Ba na son shi, ya shigo rayuwata ne da wata manufa ta daban. Ni kuma zan hukunta shi fiye da abin da kike tsammani. Abin da nake so da ke, ina so kawai ki zuba ido ki ga kyakkyawan matakin da zan ɗauka. Ina mai tabbatar miki da za ki sha mamaki matuƙa.
Habiba, kwana 3. Kwana 3 rak na baki ki rabu da shi. Wannan ita ce ƙarshen magana ta.
A'a.
Mama.
Ina kuma za a je?
Wallahi mama, zan ɗan je anguwa ne.
Ita kuma unguwar ba ta da suna.
Mama kenan. Kina da saƙo?
Na dai gane, gurin surukata za ka je.
Mama kenan, ashe dai kin gane.
To kai banda abinka, to wani hali ne wanda ɗa zai shiga uwa kuma za ta ce wai bata sani ba?
Gaskiya ne mama, musamman ma da kika kasance uwa ta gari.
Alhamdulillahi, abin da nake so da kai, ka zama duk inda kake ka zama mai gaskiya da riƙon amana. Idan za ka yi soyayya, ka yi ta sauwa-sauwa. Idan za ka ƙi mutum, ka ƙi shi sauwa-sauwa, saboda wata rana komai zai iya kasancewa.
Insha Allahu mama, na gode da nasihar da kika min kuma insha Allahu zan yi aiki da ita. Sai na dawo.
To Allah yi wa rayuwanka albarka, sai ka damu.
To Allah ya sa an ji faɗan da mama ta yi. Dan kar ka je ka ja mana jangwangwam irin na kwanaki.
To ko dai bayan nasihar da mama ta min, ke ma in zo in zauna ki yi min taki. Ka ji wannan yarinyar fa, ki kiyaye ni fa. Mama, sai na dawo.
To Allah ya kiyaye hanya. To za ki yi shara? To shikenan, bari in je ciki ni kuma in yi wanke-wanke ko? Tunda kin karɓi shara. Ai Allah.
Ashanti, barka da shigowa.
Kai ne?
Kwarai kuwa ni ne.
Kamar ban tabbatar ba.
Ko za ki mare ni ki tabbatar da cewa ni ne?
Ban taɓa aikata hakan ma kowa ba, bare kai. Ai sai a rataya ni.
Waye isa?
Kai ne mana.
Kin san me ya faru? Na yi ma zuciyata alƙawarin da ke za ta fara karo, sai yasa ne sammako a cikin makaranta. Yau gani a tare da ke.
In dai soyayya ce, kai ne number one.
In dai ƙauna ce, ke ce number two.
Ba iya burge ni kaɗai kake ba. Son ka nake mara misaltuwa.
Ƙaunar ki nake har jiki da jijiyoyi duka sun amsa.
In baka ne?
Na karɓa, ko da ban sani ba na san ba za ki cutar da ni ba.
Gaskiya ka faɗa, zan ƙarasa aji.
Ki tafi da ni mana.
A koda yaushe kana raye ne a cikin zuciyata, ko kana tamtama ne?
A'a, ba ina tantama ba ne. Da ina tantama ne da baki ganni a tare da ke ba.
In gode ma?
Kuka kike so ne maki domin in tabbatar maki da cewa na ji daɗi?
Wane ne kai?
Baƙi kuma Bahaushe. Mai yawaita aikata kurakurai da zunubai, mai neman yafiya ga Ubangijinsa.
Kai ɗan baiwa ne.
Yasa na zaɓi 'yar baiwa domin alaƙar mu ta fi ginuwa.
Me kake so?
Da na roƙi Allah sai ya bani ke. Da na ƙara gode masa kuwa sai ya ƙara kusanta kyakkyawar alaƙa ta da ni da ke.
Zan tafi. Ba wai don na gaji da kallon fuskar ka ba, ko na gaji da jin wannan zazzaƙin muryar taka ba.
A tare za mu rayu, mu tsufa tare kuma sannan mu mutu tare.
Don Allah.
Me kike so ki faɗa? In dai wannan magana ce ta jiya, kada ki ɓata yawun bakin ki.
Ban isa ba ne?
Idan ana batun isa, kowa ja da baya yake, domin ke kaɗai ce kika isa. Kada ki hana ni hukunci Ashanti akan wanda ya cancanta da hukunci. Duk wanda ya taɓa ki, bai kamata dariya ta tabbata a fuskarsa ba.
Na gode.
Me yasa?
Ƙauna.
Tashi ki je aji, kada ki makara.
Ku soya mana dankali mu karya don iskanci kuka ce sai awara.
Wato ai lokaci ya ƙure.
Oh, ita awaran ba ta fi ɓata lokaci ba? To ya yi muku kyau. Kuma fa ina son awara fa.
Ai ta yi daɗi sosai.
Umma, na fito zan wuce makaranta.
To Sumayya, a dawo lafiya, Allah ya tsare.
Amin.
Zo nan Sumayya.
Umma gani.
Me ke faruwa tsakaninki da 'yar uwarki? Na ga ko gaisawa ba ku yi ba.
Ta ce miki wani abu ne?
A'a, Sumayya. A matsayina na uwa, ai ba sai ta ce mu wani abu zan fahimci cewa akwai damuwa a tsakaninku ba.
Babu, amma dai ga ta nan sai ki tambaye ta.
To shi kenan, Allah ya kyauta.
A dawo lafiya.
Sai kin dawo. Habiba.
Na Umma.
Ki faɗa min gaskiya.
To Umma.
Me tsakaninki da 'yar uwarki?
Wallahi Umma, ni dai ban sani ba, ita ce take damun kanta a banza a wofi.
A'a Habiba, ruwa fa baya tsami banza. A matsayina na mahaifiyarku, ya kamata in san menene yake ƙoƙarin haɗa ki tsakaninki da 'yar uwarki.
Umma, ita ce kawai take damun kanta. Tana tunanin wai soyayya ce tsakanina da saurayinta na baya.
Ni fa bana son wani abu ya shiga tsakaninku na saɓani.
Insha Allah ba abin da zai faru.
Ina fatan haka, domin kin san fa yanzu idon duniya tana a kanku ne. Motsi kaɗan kuka yi, duniya za ta yi muku dariya.
Ba abin da zai faru ma Umma, insha Allah.
Allah ya yarda, Allah ya muku albarka.
Amin amin Umma.
To ki ci awarar da kuka ƙaƙaba mana. Kin kasa yin abin kari sai awara. A ce wai ma bawa da awara zai karya da safe. Wallahi yara yanzu akwai ƙiuyan tsiya.
Ɗan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa, ta ko'ina soyayya masararsa.
Barkanki dai Gimbiya.
Yawwa mara zuciya.
Na ji daɗin hakan.
Wai ka sau nawa zan yi maka wani kar ka ƙara zuwa mana nan ƙofar gidan?
So babu adadi.
Kenan ba za ka ji gargaɗin da na yi maka ba kenan.
Ai da gargaɗi yana tasiri a gare ni, to da tuntuni ya raba tsakanina da ke. Sai dai ina so ki sani, ba zan iya ba, ba zan iya raba kaina da ke ba.
Kana so ka tabbatar min da cewa babu zuciya a ƙirjinka kenan?
Ko da akwai, ba ta da amfani, amma zan iya kiranta da mai amfani tunda a nan ne nake aje soyayyarki.
To zan wulaƙanta ka.
Zan karɓi hakan, sannan ba zan sake kallon ki da aibu ba.
Na yi fatan a ce na shahara a rashin mutunci, da na wulaƙanta ka na bar maka taban da ko mai suna na ka ji ko ka gani da za ka guje ta gudu na har abada.
Na yi fatan samun tsawon rai domin na kasance a cikin bautawa soyayyarki na har abada. Wallahi da gaske nake, ina son ki.
Na tsare ka.
Ni kuma zan so wata rana ki bani zuciyarki.
Idan haka ya kasance, ka la'ance ni sannan ka la'anci duk wanda yake da alaƙa tare da ni.
Wannan horo ne mai tsanani, ba zan iya ba.
Ka koya, domin ko wannan shine horon da ya fi dacewa da kai.
Habiba, ki yi haƙuri, kuskure a cikin soyayya sunnar ƙauna ce. Ki karɓi wannan a matsayin kuskure na.
Amma ina zuwa, jira ni.
Ok.
Ɗan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa.
Wannan shine sakamakon hukuncin abin da zaka ci gaba da girba daga wajena.
Ina son ki.
Ka ce me?
Kalmar ina son ki ba wai tana nufin ina son ki kawai ba. Tana nufin zan jure duk wani ƙalubale da zai fito daga gare ki. Wannan ita ce cikakkiyar soyayya kuma ita ce gaskiyar ƙauna. A kowace duniya da furuci ɗaya ake iya furta kalmar so.
Me sanya mutum ya yi kuka, wani sa'in har ya yi hauka. Soyayya ga ɗan soyayya, garkuwa yake ya bi jinina, ya ratsa min ta ƙashina, so ƙauna.
Ƙawata, ya na ga damuwa a fuskar ki, me ke damun ki ne yau?
Dole ki ganni a wani yanayi a Shanti, ina cikin gagarumin damuwa.
Damuwa kuma? Wani matsala ne zai sa ki a hakan har ki shiga gagarumin damuwa?
Zuciyata tana ƙuntata a kansa, na rasa dalili. A da na ɗauka kishi ne ko in ce baƙin ciki ne. Abin da ka bari a baya ya koma ga waninka? Sai daga bisani na fahimci cewa idona ya rufe, zuciyata ta yi karo da dutse.
Ban gane inda kika dosa ba. Don Allah ki fahimtar da ni ko zan iya baki shawara a kai.
Ina mai takaicin sanar da ke cewa na sake komawa da son ɗan soyayya.
Me?
Wannan shine damuwar da kike karanto ta a fuska na. Labarin ba iya na fuska ba ne, har da zuciya. Na kasa raba kaina da wannan takaici. Na rasa yadda zan yi.
Yau na tabbatar baki da hankali Sumayya. Baki san me kike yi ba.
Ni ma ban sani ba, amma ki kira ni da kalan kowane suna, zan amsa. Kafin na zo gare ki, sai da na tabbatar ma da kaina cewa ban da hankali. Amma ya zan yi?
Ya za ki yi kuwa? Mutumin da kika wulaƙanta a baya, kika tozartar da shi, yanzu kuma ki dawo ki ce kina jin wani abu a zuciyarki a kansa?
Na shiga uku. Ki taimaka min. Na san ke kaɗai ce za ki fahimci ciwon da nake ji a cikin raina, sannan kuma za ki bani shawara.
Kar ki sake soyayya ta ja ki a ƙasa. Sheɗanin da ke zuciyarki, ki maza ki kore shi, saboda me ba zai miki amfani ba. Ki bar wannan soyayya a cikin zuciyarki, domin fito da ita ga idon duniya wallahi abin kunya ne gare ki.
Ba zan iya haka ba. Ba zan iya haƙuri da shi ba, don ina son shi. Me kika gani a fuska na?
Hawaye na gani yana ƙoƙarin zubowa.
Burinki kenan? Ki ci gaba da ganin hawaye na zuba a idona Ashanti?
Ta yaya zan yi farin ciki da zubar hawayenki, Sumayya?
In dai ba farin ciki kike da hakan ba, to ina so ki bani shawara. Na gaji da abin da nake ji a kan shi. Ina so in mallake shi a cikin kwana 3. Na gaji.
Kai kai kai.
Ni kamara?
Amma ka inda abin da zaka iya yi kai. A a a a a a a lallai wuyan shi yayi kwari, ku tabbatar kuma wal mu'allafatu.
Ah, ina kwana masoyi.
Ke, ni fa ba na son ana zira min na biya mu, ya kamata ki gane.
Dama na je kasuwa ne, na ga wasu ƙananan kaya, na ce bari in siya masoyina saboda na san za su yi maka kyau sosai.
Oh, tsirara kika ga kenan ina yau, shi yasa kika so kaya kika kawo min.
Haba masoyina, wannan fa kyauta ne na masoya. Ka yi haƙuri ka karɓa. Na sa ma raina son ka shine alƙibla na.
Kinga, ɗan dakata da wa'annan maganganun naki na yaudara. Ni fa a waje nake da su fa ba a ciki ba, ya kamata ki fahimta.
Ka yi haƙuri ka karɓi wannan kyauta. Ka san babu kyau mai da hannun kyauta baya. Na san za su maka kyau sosai idan ka sa kayan nan. Don Allah ka karɓa. Yau dai ɗaya, na roƙe ka don Allah ka karɓa.
Kawo. Thank you, in ji turawan yamma.
Ni ce da godiya masoyina, na ji daɗi sosai.
Ok, to na ji. Ware.
Babu ruwan Girma, matsayi ko kuma alfarma, duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar
Na gode masoyina.
Ban yarda da matan nan ba fa, saboda wallahi yawancinsu munafukai ne.
uzuri.
Sheta da wasiƙar soyayya.
Ka je. Yanzu gashi nan ka je sun cutar da kai a banza.
Ki sani bai zama a banza a gurbi ba, ta akan san ki ne ya zama haka.
A banza ne mana. Tunda yanzu gashi nan sun cuce ka.
Waye ya faɗa maki?
Za ka rama ne?
Ƙwarai kuwa, bai isa ya ci bilis a kaina ba. Ko wane ne sai na rama. Ko ba a yau ba, ko a wani guri ne.
Kana so na?
Ina son ki Ashanti, ke ma kin san haka.
To kawai ka rabu da shi.
Ba zan iya ba.
Baka so na kenan.
Ina son ki, duk a dalilin son da nake miki shi ya jawo wannan al'amari. Babu wanda zai taɓa ki na bar shi ya ci gaba da numfasawa cikin salama kuma a cikin duniyar nan.
Ni kuma ba zan taɓa gafarta ba kaina ba idan wani abu ya same ka.
Ki sani ni namiji ne da kasada aka san duk wani namiji. Ina so ki sa wannan ki riƙe a ranki.
Ɗan soyayya, ɗan soyayya,
Ah,
ɗan soyayya,
ya.
ɗan soyayya,
Waye ya jiƙa kaka?
ɗan soyayya.
Tsautsayi ne kawai.
A'a, ko dai waccan 'yar wahalar ce ta jiƙa kake nema ka wayance min.
Wace ce kuma?
Ka fi kowa sanin ko wace ce, domin har ranka ka kusa rasawa a kanta.
Kaga, kar ka wani ɗauki alhakinta, ba ita bace ba.
Ai dole ka ce ba ita bace ba, tunda tsoronta kake ji. Abin da nake so ka sani shine, shi fa rai guda ɗaya ne, kuma in har ka rasa shi to baka da wani amfani. Kuma ina so ka sani idan har ka rasa ranka akan waccan yarinya, to na rantse maka da Allah ba za ta zo kan gawarka ba, ballantana ta yi maka addu'a.
Wai Abdu, ya kake ta magana haka sai ka ce wani wanda ya san gaibu?
Kaga, kada ka kai ni gaba, ni ban ce maka na san gaibu ba, kawai ina faɗa maka abin da ya dace ne.
Da Allah dakata, ni ka bi wani ka ishe ni, da Allah ka rabu da ni, kai ma ka ji da naka matsalolin, ni gida ma za ni, da Allah ba na tafiya ta.
Ya yi kyau ɗan wahalar rayuwa kuma ɗan wahalar soyayya. Kai babu damar a faɗa maka gaskiya sai ka dinga fushi. To dole a faɗa maka tunda bayan rufewar idonka ƙwaƙwalwarka ma toshewa ta yi. Ɗan wahala kawai.
A'a.
Mama, kuna nan?
Me yake faruwa ne? Ya na ganka jikinka a jiƙe?
Wallahi mama, karo ne muka yi da mai ruwa ya ɗauko jarkar shi sa kika ga na jiƙe.
Garin yaya kenan?
To mama, tsautsayi kawai za a ce.
To Allah ya sauke.
Amin mama, bari in shiga cikin canza kaya.
To sai ka fito. Ɗan yau? Ni waɗannan maganganun nashi sam wallahi ban yarda da su ba.
Ai mama, kar ki yarda da yaya, kin san halin shi.
Kai jama'a. Allah ya kyauta.
Ya sunanki?
Sunana Hanan.
Oh, ki haƙuri na tsorata ki ko? Kin san ba na son ganin tsoro a fuskar ki.
To, na gode.
Ki ɗan dinga min murmushi mana, kin san ina son ki. Ina za ki je?
Zan je cafeteria ne.
Oh, me za mu ci kenan?
Na'am?
Na ce me za mu ci? Ki yi haƙuri, ba na son in miki tilas, ke kanki kin sani. Tare za mu tafi gida yau ko?
Gida kuma?
Ba kya so in rage miki hanya ne a motata?
In ka ganni da kai a gidanmu za a mun duka.
Kar ki zubar da ƙwallonki a karin banza mana. Na amince ba zan kai ki gidanku ba, kuma ba zan taɓa takura miki ko miki tilas akan abin da ba kya so ba. Saboda ba zan juri ganin ɓacin ranki ko zubar hawayenki ba. Na rantse da Allah duk wanda ya miki ba daidai ba, ko da saninki ko ba da saninki ba, wallahi sai ya fuskanci mummunan hukunci daga gare ni.
Ko ɗan uwana ne?
Ko da ku ƙanin babanki ne, in dai sanadiyar zubar hawayenki ko sanadiyar ɓata miki rai, wallahi sai na hukunta shi. Sorry, sai kin dawo ko? Halitta ta farko kenan da na fara rauni saboda ita. Duk abin da ta nuna ba ta so, ni ma nakan ƙyamace shi ko da ko ina matuƙar son shi. Kai! Ubanki soyayya.
Wallahi Sumayya, Sani yana suna sosai. Yana gudun abin da zai ɓata min rai. Amma ina tsoron soyayyan nan da yake min.
Me yasa?
Na fi son soyayya sesa-sesa, sabida me matsalan ciki tana da yawa.
In ji wa?
Haka masanar kimiyyar ilimin soyayya suke cewa, kuma na san ke ma kin san da haka. Saboda daidai gwargwado kin yi soyayya kuma kin san yadda ake ji.
Haka ne, sai dai ni yanzu na fi son gawurtacciyar soyayya a kan raguwar soyayya. Na fi son in samu masoyin da zai iya sadaukar da komai A kaina, ni ma kuma zan iya sadaukar da komai a kansa. Na daɗe ban samu abin da ya hana ni bacci ba sai tunaninsa, soyayyarsa da kuma al'amuransa. Ashanti, ina son sa fiye da yadda alamun hakan suke bayyana a fuskata.
Na sha gaya miki da ki haƙuri da wannan soyayya. Don ko kin koma masa, abin kunya ne zai zame miki.
Menene abin kunya? Dan na je na faɗa masa abin da ke cikin raina?
Amma ba kya tunanin zai iya ɗaukan fansa a kanki?
Dan ya hakan sai me? Ni dai buƙata na ya karɓe ni a karo na biyu, sannan na gyara kuskure na a karo na farko.
Wallahi Sumayya, ba na son ki koma. Saboda za ki ba da mu.
Ku je ku karɓo, ni kam na daɗe da ba da ku.
To, Allah Ubangiji ya kyauta.
Na gaba, mu je?
Ina son magana da ke.
Magana kuma? Dala in dai wannan maganar da kika san zaki min, ina cikin mood ɗina na farin ciki, kar ki ɓata min shi.
Dole ne ki saurari maganata.
To ina jin ki.
Na miki wani abu ne wanda ban sani ba?
Amma me yasa kika min wannan tambayar?
Na ga kamar haushi na kike ji.
Faɗa miki gaskiya Sumayya, bana jin haushin ki. To ko me ma yasa zan ji haushin ki?
Gashi nan kin hana ni abin da nake so?
Lokaci kawai zaki jira.
Shine abin da ba zan iya ba.
Saboda me kika ce ba za ki iya ba?
Saboda na ƙosa in mallake shi a tafin hannuna. Na ƙosa in kira shi ya ɗaga. Na ƙosa in kalli soyayyata a idanuwansa da zuciyar shi.
Ki jira lokaci, shi zai yi alƙalanci. Domin ita soyayya faruwa take. Ba ki da ikon da zaki tilasta shi ya dawo wajen ki. Da za ki gane cewa ba son shi nake ba, da kin haƙura da wannan wahalar da kike da fushin da kike. Duk kina neman rasa ranki a kan shi.
Kar ki min maganar banza.
Ban faɗa miki haka don cin fuska ba, amma idan kin ɗauke shi a cin fuska, haka za ki gan shi.
Wace ce wannan kake kallon ta tun ɗazu?
Wata ce, mama.
Wata ce ba ta da suna?
Sunanta Habiba, kuma ita ce wacce nake so kamar raina.
Alhamdulillahi. Sai dai ina so ka kiyaye, kar ka yadda ka ƙara faɗawa cikin wani hali na soyayya.
Insha Allahu, mama.
Amma me yasa kake ɓoye mu?
Saboda ba ta so na, mama. Ba ta son duk wani al'amura da ya shafe ni.
Kuma kake tare da ita har kake mata kalamai na soyayya?
Wannan shine bambancin da yake tsakanina da ita, mama. Na kasa haƙura da ita. Na kasa cire ta a cikin zuciyata. Kullum jin kanta nake yi sabuwa a cikin zuciyata.
Kuka kake yi?
Ai wannan kukan da kika gani, mama, na daɗe ina yin shi. Amma duk da haka ba ta kallo na, ba ta duban duk wani abu da ya shafe ni, ba ta kallo na a matsayin wani mutum mai daraja a wurinta.
Da addu'a ka tsaya kake yi, na tabbata wata rana za ta karɓe ka a matsayin masoyi. Amma ɗana ya wuce ya kuka akan mace.
Ki ci gaba da yi min addu'a, mama. Na tabbata ina ji a jikina wata rana zan yi nasara a kanta.
Ina maka kyakkyawan fatan alkhairi, yarona, da fatan nasara a cikin rayuwanka da duk abin da ka tunkara.
Amin, mama. Haba Habiba, menene aibuna da har ba za ki karɓe ni ba, Habiba?
Yau rana ce ta masoya. Burin kowane masoyi ne ya faranta wa masoyiyarsa. Ni ke ce madubina a jiya da yau da gobe da har ƙarshen rayuwata. Ki karɓa wannan fulawar, yau rana ɗaya zan yi alfahari wani abu nawa ya shiga hannunki.
Ko?
Tabbas, kuma wannan ranar za ta shiga cikin ranakun tarihina da ba zan taɓa mantawa da ita ba har abada.
Kar ka sake min haka, wai sau nawa zan riƙa faɗa maka bana son kalan abin da kake min, amma ka nace ko da yaushe sai ka yi. Bana so, kar ka sake yi min.
Haba Habiba, yanzu kin fiye son kowane lokaci ki dinga ganin zubar hawaye a idanuwana?
Waye ya sa ka?
Soyayyar ki ce.
To ka cire daga yau.
Saboda me?
Saboda ba za ka taɓa samun zuciyata ba, ko ba zan taɓa son ka ba har abada.
Ni ina son ki kuma zan ci gaba da son ki, wannan alƙawari na ne. Ki yi haƙuri mana.
Ni kaɗai ce mace da zaka nace ka ce dole sai ni?
Ni ke kaɗai ce bace a idona da zuciyata, saboda haka ba zan iya rabuwa da ke ba. Dan Allah ki ce kina so na ko da sau ɗaya ne, ni wannan abin alfahari na ne a wurina da kuma kunnuwana.
Wannan shine kuskuren da ba zan taɓa yi ba a rayuwata. Da za ka gane cewa zuciyata ta yi nisa, da ka ƙyale ni saboda ba zan taɓa waiwayan ka ba.
Babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Dan soyayya so, so, dan soyayya so.
Ina mai baka haƙuri. Yau ranar masoya ce, ga kyauta nan na baka ka saka a hannunka.
Amma na gode da irin wannan kyauta da kika min wadda mafi girma a duniya.
Ni ke da godiya.
To amma haƙurin me kike bani?
A dalili na ne.
Dakata. Wannan ranar farin ciki ce, bai kamata ki ɓata mana a dalilin wannan abu. Komai ya riga ya wuce.
Amma ni a gurina kamar bai wuce ba.
Me yasa?
Saboda duk abin da ya shafe ka, ya shafe ni.
Ya shafe ki?
Eh, haka ne.
To ai sa na ce maki ya riga ya wuce, ni a gurina ya wuce. To ke ma a gurin ki ya kamata ya wuce.
Sani, ina son ka, kuma na san cewa ƙaddara ce ta kawo ni cikin rayuwarka.
Ina fatan wannan ƙaddarar ta bar ni da ke, don ba zan iya rayuwa ba sai da ke.
Wannan shine fatana a kowane lokaci, miji lecturer.
Matar Sani a baki sai dubu ta taru.
Maki gani.
Ya kau da idonsa.
Muje.
Ina kuma za mu?
Duk inda ka zaɓar min, zan bi ka. Zan kasance mafi biyayya a tare da kai.
Ba rabo da gwani ba, sai dai idan ba a saba ba, shi fa akan soyayya yaran sai ba za ya.
Ya kai?
Haƙuri na zo na baka.
Haƙuri? Na me?
Na kasa haƙuri da kai, na kasa cire ka a raina, sannan kuma na kasa mantawa da kai.
To gaskiya ya zama maki dole ki yi haƙuri da ni, saboda ni ba zan taɓa dawowa a gare ki ba.
Mene maka?
Au, tambaya ta ma kike yi?
Na ga na baka haƙuri amma ka ƙi ka saurare ni.
Kin manta wahala da uƙuba da na sha a hannunki? Raina ne kaɗai ban rasa ba, shi ma ɗin saboda ina da sauran shan ruwa a gaba.
Shi yasa na dawo gare ka da alƙawarin zan raye soyayyarka wacce ta mutu.
Kin ga idan duka jikina kunnuwa ne, ba zan taɓa lamunta da wa'innan kalaman naki na ƙarya da wofi ba.
Me yasa kake so ka hukunta ni ta hanyar ƙanwata Habiba?
Hakan kike ɗauka a matsayin hukunci?
Na tabbata kana kula Habiba ne saboda na jawo shi, kuma ba zan ɓoye maka ba, raina ya sosu da hakan.
Ni ban kula ƙanwarki Habiba saboda ke ba, na kula ta ne saboda tarihin soyayyarki ya ɓata a cikin rayuwata. A ƙarshe ina so ki sani ko babu Habiba ba za ki taɓa samun murmushi a fuskata ba.
Na shiga uku, kana nufin in haƙura da kai kenan?
Wannan ita ce matsayata kuma na gama magana daga wannan. Kin ga tafiyata.
Ka tsaya ka saurare ni don Allah ka tsaya.
So me sani ka da so, kar ka sa shi a tarkon so, duk zuciyar da ta kamu da so, za ta jure maraicin so. Komai wuya ko daɗin so, soyayya.
Abdul. Haba Abdul.
To, na tsaya.
Farin wata hasken gari, rana mai rabawa kowa aiki, inuwa buƙatar kowa.
Menene?
Dama kyauta ce na kawo maka a matsayin ranar masoya ta duniya. Ka karɓa ko sau ɗaya ne, yau dai ka sa min albarka.
Gaskiya ya kamata na fara ba ta kulawa, ko don dukiyar da suke da ita, ko ba komai zan tsira da wani abu.
Masoyina.
Wai Zubi, shin ba kya gajiya ne?
Ai a kanka ba zan taɓa gajiya ba. Kai ɗin farin ciki na ne fa, ko baka gane hakan ba?
Gaskiya na gode. Waya Samsung ƙirar Galaxy?
Kar ka.
Ka damu, ni ce da godiya saboda yau ka faranta min rai sosai.
To in dai kin ji daɗi kuma kin yi farin ciki da haka, to in gan shi a ƙasa.
Ban gane ba.
Kuma ai ya kamata a ce kin gane.
Ni ban kula ƙanwarki Habiba saboda ke ba, na kula ta ne saboda tarihin soyayyarki ya ɓata a cikin rayuwata. A ƙarshe ina so ki sani ko babu Habiba ba za ki taɓa samun murmushi a fuskata ba.
Sumayya! Lafiya Sumayya? Ke, Sumayya lafiya? Sumayya! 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 Sumayya!
Ya. Ina mama ne? Okay. Eh wallahi.
Wallahi mun so.
Ake ciki a labari. Na ga gaba ɗaya sai murmushi kuke yi.
Abokina, jiya ranar masoya. Wannan ita ce kyauta mafi girma da aka yi min jiya ta ranar masoya.
Ni kuma wannan ita ce kyautar da aka bani jiya a matsayin kyauta ta ranar masoya.
Ni kuma kun ga babu wanda ya bani komai. Hasali ma ni ne na ba da kuma aka ƙi karɓa. Jiya rana ce ta ajiye tarihi wacce dukkanku kuna da abubuwa da kuke da shi wanda za ku nuna kuma ku yi alfahari da shi. Ni kuma kun ga bani da shi. Bani da shi kuma bani da dalilin shi. Bani da shi.
Haba abokina, wannan yanayi ne fa na masoya. Bai kamata a ce kana zubar da hawayenka ba.
In ban yi kuka ba, me kuke so in yi? Ƙarya kake so na yi ma kaina ko kuma ƙarya kuke so na yi muku don kawai na burge ku? Ni ban iya ba, domin ba a koya mun ba.
Yawa ne abokina, ka zo ka dinga asarar hawayenka akan wani love. Ya kamata fa iwar haka ka gane cewa soyayyar nan fa duk ƙarya ce wallahi.
Ni soyayya ta gaskiya ce, shi ya sanya nake jin ciwo akan rashin samunta. Tun da na tashi nake gwagwarmaya akan soyayya, amma har yanzu na kasa samun zuciyar gaskiya. A ko da yaushe wahala nake sha. Tun da na haɗu da ita, shafukan ƙaddarata suka soma buɗewa suna karanta kansu. Ban san damuwa ba sai da ta zo rayuwata. Ban samu kowane farin ciki ba, kuma ina son farin cikin. To amma yaya zan yi? Ya kuke so in yi da rayuwata?
Abokina, ka natsu, kada ka haukace, ka faɗa soyayyar da babu wani mahalukin da zai iya tausaya maka.
Kun ga, ku bar ni kawai in ida kashe kaina domin wannan rayuwan ba ta da wani amfani a gare ni. Ku bar ni kawai.
A'a Sani, haka ba.
Na'am Umma.
Duk duniya rayuwarki ta fi komai muhimmanci a gare ki. Domin ita ce ki. Idan har kika rasa rayuwarki, to duk wani abin da kike so, kin rasa shi kenan.
Haka ne Umma.
Don haka, ina son ki gane cewa rayuwarki ita ce dolenki. Kuma ita ya kamata a ce kin yi fafutuka a kanta, ba soyayya ba.
Me hakan yake nufi?
Ina nufin duk wani abu da bai zama dole ba a cikin rayuwarki, to ba shi da wani amfani a cikin rayuwarki. Idan kin gane abin da nake nufi, ina nufin ki rabu da wanda baya son ki. Ki tafi zuwa ga wanda yake son ki. Shi masoyi Bawa ne a soyayya. Da mai son ka kaɗai za ka iya gudanar da al'amuran rayuwarka. Sannan da shi kaɗai za ka iya walwala.
Umma, kina nufin haƙura da shi kenan?
Haka nake nufi, Sumayya.
Umma, ba zan iya ba. Idan kuwa hakan ta faru, babu shakka haukacewa zan yi.
Haba Sumayya. Saboda namiji ƙwaya ɗaya tallin tak shi ne kike iƙirarin cewa za ki haukace don kin rasa shi? Wannan ba soyayya ba ce da hankali zai iya ɗauka. Sannan kuma shi kanshi ba zai yi alfahari da ke da irin wannan soyayyar taki ta jahilci ba.
Umma, me yasa kike ƙalubalantar soyayyata?
Ba ƙalubalantar soyayyarki da shi nake yi ba, Sumayya. Kawai dai ina so ki gane cewa baya son ki.
Amma ina ji a jikina zai so ni.
To yaushe?
Ban sani ba.
Idan ko haka ne Sumayya, ina ganin da ki tsaya zaman dakon jiran wannan amsar, ina ganin zai fi kyau ki samu wanda kike so. Domin ba wai kin rasa masoyan nan ba ne, Sumayya.
Ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba? To saboda me?
Saboda ina son shi, da shi kaɗai zan iya rayuwa.
Wannan ma kuskure ne, Sumayya. Amma inda na fahimtar da ke, kin ƙi ki fahimce ni. Ina ganin duniya ita za ta fahimtar da ke ta yadda za ki fahimta.
Sumayya, ina son magana. Ko dan Allah me yasa kike so ki ɗora min karan tsana akan laifin da baki da
Ta yaya za ki ce ba ni da tabbaci? Idan ba soyayya ce tsakaninki da shi ba, to menene? Me yasa yake zuwa wajenki? Me yasa kike fita?
Wannan dalilin ya kamata ki nema ki. Tabbas idan ya zo zan fita, amma baya ganin alamun murmushi a fuskata sai saɓanin haka.
Ta yaya zan yarda da ke?
Ba kin san ba zan zauna in tsara miki ƙarya don ki yarda da ni ba. Kawai dai na faɗa miki haka ne saboda kada Umma ta ji ta gano halin da muke ciki ni da ke.
Ki rabu da shi, shine kawai samun sauƙi na. Ki rabu da shi, shine kawai samun maslaha tsakanina da ke.
Ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda wa'adin rabuwata da shi bai zo ba.
Menene wa'adin rabuwanki da shi?
Ki daina damun kanki. Aiki ne da na shiga cikin rayuwar shi. Da zarar na kammala ke ma zan baki dama ki shiga.
Ƙarya kike, babu gaskiya a cikin maganganunki, don haka kawai ki shiru. Ni kuma zan karɓe shi a hannunki cikin kowace siga, domin na san kaina, na san kuma abin da zan yi.
Au za ki iya kenan.
Zan iya.
Shafi'u,
Na'am Abba.
Wato duk wanda ya dube ka zai san cewa kana cikin damuwa. Dube ka fa yadda ka bi ka lalace. Ashe wai damuwarka tana da alaƙa da soyayya? Wace ce ita? Kuma menene ya sa ka ɗauki so mai girma ka ɗora mata?
To Abba, ni ma dai ban sani ba. Kawai dai abin da na sani shine ina son ta.
To, ba zan hana ka ka so wacce ƙaddara ta haɗa ka da ita ba. Amma kamar yadda mahaifiyarka ta ja kunnenka, ni ma ina son ja kunnenka. Duk abin da za ka yi in har ya shafi soyayya ne, to kar ka ɗauke shi da zafi. Ka yi shi saisa-saisa. Kana ji na? Saboda hakan shine abu mafi dacewa a gare ka.
Insha Allahu Abba, zan yi ƙoƙarin hakan.
Yaran yanzu kwata-kwata ba su iya soyayya ba. Ita soyayya ɗan yatsa ake sakawa, amma su da in sun tashi jikinsu suke turawa Sai kuma in wani mai afkuwa ta zo ta afku, sannan mutum ya fita hayyacin shi ya rasa inda zai sa kanshi.
To mama, ni dai a yi min addu'a a cikin soyayyan tawa ya zamana haske kawai nake gani.
Wannan ba sai ka roƙa ba. Ya zama dole. Allah ya muku albarka kuma Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Ba ka ga ƙanwarka ba, ƙanwarka fa ita bata ɗauki duniya da zafi ba. Shi sa ba ma samun matsala da ita. Ka duba abin da ya faru da kai a baya, yanzu kuma kana neman ka ƙara sanya kanka a cikin wata damuwa.
Insha Allahu ba zai faru ba, Abba.
Tashi ka je, Allah ya maka albarka.
Na gode.
Allah sa gama duniya lafiya.
Ina kwana?
Da ban kwana ba kya gani? Me yasa ke ƙoƙarin wucewa ba ki yin magana ba?
Ka yi haƙuri.
Kin san ba na so na dinga ɓata miki rai. Ke ɗin ce kin fiye taurin kai. Kaman kin makara ko?
A'a, na shigo a kan lokaci.
Me kika zo min da shi?
Babu komai.
Kin tabbata?
Eh.
Kenan ba kya so na?
Ai mutum baya ƙin mutum.
Ba wani amsar nake son ji daga gare ki ba. Ni fa ina matuƙar son ki. Kina so na?
Ka yi haƙuri.
Me yasa kike son bani haƙuri ne?
Karatu na shigo yi.
Menene aibin soyayya ta?
Ka yi haƙuri, in na yi soyayya da kai tamkar na ci amanar iyayena ne. Iyayena sun yi amanna da ni akan idan suka turo ni makaranta karatu zan yi ba soyayya ba.
Lalle kin ɗauki soyayya tamkar gobarar daji.
Lokaci ya yi, ina so in shiga makaranta.
To ba matsala, a fito lafiya. To ga sai dai kun yi haƙuri da ni fa.
Wai ya mama take?
Wallahi tana lafiya ƙalau in gaya miki sis.
Malam, ya zaka ɗauke mu hoto a wayanka?
Ya haƙuri kyakkyawa, ni kin san idan na ga kyawawan mata burge ni suke.
Ka goge hoton mu ko in fasa wayan nan.
Sai dai ba zan goge ba kuma ba zan cire ba, amma zan dinga kallon shi a duk lokacin da nake so.
Allah ƙyale shi. Sumayya, ni ko tunda muka shigo makarantar nan na ga kamar akwai damuwa a fuskarki.
Haka ne, ba zan ɓoye miki ba, kuma na san ke ma ke sani. Har yanzu ina kan bakana.
Kina nufin har yanzu kina kan bakarki?
Har gobe ina nan akan bakana. Na kasa cire shi a cikin zuciyata. A duk sanda na kwanta idona shi kaɗai yake gani. Duk wata hira da zan yi shi nake gani. Wallahi ina son shi kamar rayuwata. Na shiga uku, Ashanti. Yaya zan yi?
Haƙuri za ki yi mana.
Me yasa zan yi haƙuri?
Saboda baya tare da ki. Me yasa za ki ci gaba da son wanda baya son ki?
Saboda ƙaddara ta ce haka. Na kasa mantawa da shi. Don Allah ki taimaka min. Idan na rabu da shi mutuwa zan yi.
Ki taimaka wa kanki, ki rabu da shi. Soyayya da wanda baya son ki, kin san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ingantaccen soyayya shine ka so wanda yake son ka. Kin rayu babu shi tsawon watanni, tsawon shekara.
Baki san zafin rabuwa ba. Baki san zafin hukuntar da abin da kake so ba.
Sumayya kenan. Shi ba ranki ba ne, ballantana ki ce ba za ki iya rayuwa babu shi ba. A kowane lokaci daraja kai shine farko. In baka daraja kanka ba, wani ba zai taɓa daraja ka ba.
A yanzu ba wani yare da zan fahimta. Matuƙar ba abin da zai faranta min rai ba. Ba ni da wani buri da ya wuce na gan shi. Sararin samaniya ta yi haske, zuciya ta washe, taurari sun kewaye ta. Wayyo Allahna, ina ma kana kusa da ni, ka ga soyayyar da zan nuna maka, ka ga kulawar da ban taɓa yi maka shi ba. Ni ce taka, ni ce wacce ka so tun sanyin safiya. Ƙaddara ta rusa min komai. Ni ce wacce za ta tsaya a.
A jiyanka, ta tsaya a yau ɗinka, ta tsaya a gobenka. Ina kake ne, autan maza?
Wai kai ba za ka daina zuwa nan ƙofar gidan ba kenan?
Habiba, na zo mu yi magana ne ta ƙarshe domin watakila daga yau yanzu ba za mu sake haɗuwa ba.
Me kake so ka faɗa? Ni wallahi na gaji da jin wannan soki burutsun naka.
A gaskiya na gaji da jana da kike yi a ƙasa. Shi ya sanya yau na zo in baki zaɓi. Ki zaɓa ko soyayyata ko kuma mutuwata.
Idan ka mutu gumbar sadakar ka zan ci.
Ne haka?
Za ka yi faɗa da ni ne?
An gaya ma ni mahaukaci ne zan yi rigima da kai ne?
Kai! Ku dakata, ku banni da shi, wannan faɗa na ne. Wai me kake ji da shi, me kataka da kake son faɗa da ni?
Ina ji da duk abin da kake ji da shi, ko ma fiye da haka, saboda haka ka daina taɓa ni, sike ni.
Ba a mun kori kuma ba a ɗaga murya, amma kai me kataka da har kake mun kori da ɗaga murya haka?
Ba kullum ake kwana a gado ba, kuma ba kullum ake nasara ba. Ina so ka riƙa karɓar faɗuwa a gurinka.
Ba zan taɓa karɓar faɗuwa ba, wannan ita ce matsayata.
To in dai haka ɗauki rayuwa, to ka daɗe da faɗuwa kuwa. Saboda haka ina mai baka shawara ka koma makaranta ka samu damar canza jarabawa. Ka ji abin da na gaya ma.
Kar ku damu, ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Kana tafe kenan.
Sanin kanki ne ba zan iya jurewa ba.
Wannan son da kake nuna min kana ruɗa ni sosai.
Ina son haka.
Ya nake ganin damuwa a fuskar ka ne, wa ya taɓa min kai?
Zai wuce wannan sakaran ne?
Kana nufin Showboy?
Ƙwarai kuwa.
Dan Allah dan Annabi ina roƙon ka daga fita harkarsa ka ƙyale shi ka rabu da shi.
Kin san duk wanda ya shiga harkata zan shiga tashi kuma wane ne.
Ni dai ina son ka tausaya min ka ƙyale shi, ba na son ya ƙara maka raunin da ya maka a baya.
A kanki na ɗaura ɗamarar jurewa.
Ba na so kuma ba zan so ba. Ta yaya za ka dinga saka kanka a cikin wani hali saboda ni?
Kin wuce saboda me a wajena. Ke ɗin ni ne, saboda haka ki min uzuri.
Ka fahimce ni mana, ba akan komai fa zan iya uzuri ba.
To, alhamdulillah baba.
Na'am.
Jiki dai ya samu sauƙi sosai.
Masha Allah.
Saboda alluran da aka mishi na yanzu, ya samu ya ɗan yi bacci, amma insha Allah in ya farka, komai zai daidai insha Allah.
Amma doctor, ka tabbatar cewa bayan wannan babu komai?
Insha Allah babu wani matsala. Wannan ma saboda alluran da aka mishi ne in ya samu ya ɗan yi bacci, to insha Allah in dai ya farka, komai zai daidai.
To shikenan, mun gode doctor.
Yawwa.
Allah ya saka alkhairi.
Yawwa.
Mun gode.
Yanzu dai abun da ya rage,
Eh.
magungunansa da zai ci gaba da sha.
To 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 to.
In na fita zuwa anjima insha Allah in Allah ya amince zan dawo da su.
Eh. To shikenan.
Yawwa.
Mun gode doctor. Allah ya saka alkhairi.
Yawwa insha Allah. Insha Allah.
Mun gode sosai.
Allah ba shi lafiya.
Mun gode. Amin amin.
Allah ba shi lafiya.
Amin amin.
Yawwa.
Mun gode.
To.
Yawwa.
Me ya faru?
Taimakonka nake nema.
Taimako?
Ƙwarai kuwa, kuma na san kai kaɗai ne zaka iya taimaka min.
Allah ya sa zan iya.
Don Allah, ina so ka ba shi haƙuri, ya yafe min, ya dawo da ni masarauta na.
Gaskiya ba zan iya ba, zan iya shigewa gaba gurin damula al'amura ba gaskiya.
Ashe ba za ka iya taimaka min ba? Ashe ba za ka iya tallafa min ba? Ashe ba za ka iya min alfarma ko da ta wuni ɗaya ba ce?
Tun farko laifinki ne, Sumayya. Da a ce kin amince, da baki shiga cikin wannan mawuyacin halin ba. Me yasa zaki dinga wulaƙanta masoyan da duk duniya ke kaɗai yake so? Sumayya, me yasa kike hantara shi? Sumayya, me yasa kike daka masa tsawa?
Yarinta ce da kuma sakarci irin na ƙuruciya.
A'a Sumayya, wannan ba yarinta ba ce. Zan fi yarda dai a ce son zuciya ne.
Na yarda ko ma menene ka faɗa, amma don Allah ka maida ni matsayina. Wallahi na damu.
Na zuciyar shi ta yi nisa a soyayyan watanki. Wataƙila kin santa, wataƙila baki santa ba.
Bana buƙatar sanin ko wace ce, ko na santa ko ban santa ba, hakan ba zai amfane ni ba. Za ka haska min fitila a cikin duhun da na samu kaina a ciki?
In dai wannan magana ce kika zo mi da ke, ina mai baki haƙuri. Ba za ki taɓa samun haɗin kaina ba. Ki yi haƙuri, Sumayya.
Hello ƙawata. Haba ƙawata, tunda na ce miki zan zo, zan zo mana. Gani nan kaɗan ya rage in ƙaraso. Ni matsala ta da ke wallahi gajen haƙuri, ba dai na ce zan zo ba, to ai yanzu za ki gani. Eh, gani nan. Ok, to sai na ƙaraso. Aha.
Wayo Allah, ɓarawo jama'a ɓarawo!
Ga wayanki. Ki dinga sanin inda za ki dinga shiga da kuma lokutan da za ki dinga shiga, ko don saboda ire-iren wa'ancan mutanen.
Amma me yasa kake yawo da wuƙa?
Saboda tsaro, ba don tsoro ba.
Na tsorata sosai.
Kada ki damu, ina riƙe wannan wuƙan ne saboda ki. Domin na ɗauki alwashin kare ki a duk inda kike. Wannan ita ce kalar soyayyata.
Na gode masoyina, na ji daɗi.
Kada ki damu, ai wannan daidai ne. Yanzu ina za ki je?
Zan je gidan ƙawata ne.
To mu je in taka miki.
To masoyina, na gode.
Kai! Ashe baka da hankali? Ashe kai shashasha ne? Baka san abin da ke maka ciwo ba?
Haba dan Allah malam, ya kake so yi da rayuwar shi? Wani hali kake so ya shiga? Yanzu ka duba fa, rauni ne a hannun shi. Yaushe muka samu ma jinin ya tsaya? Tun da na haifi yaron nan, rayuwar shi take cikin ibtila'i, jarabta daga wannan sai wannan.
Wa ya ja? Na ce wa ya ja? Shi ya ja ma kansa. In ba shi ya ja ma kansa ba, to wa ya ja mai? Dan haka babu wani uzuri da zan iya masa. Yaro ne shi? Eh? Na ce miki yaro ne shi? Me yasa zai tattaro komai nasa ya danƙa shi akan soyayya? Dan soyayya aka yi shi? Dan soyayya ne duk waɗansu al'amuransa za su suka kasance?
Har yanzu yaro ne, abubuwa da yawa sai an mishi uzuri.
Ka ji abin da ta ce ko? Ka ji abin da ta ce ko? Wai har yanzu kai yaro ne. To shikenan, daga ne magana yake cewa yaro ne shi. To shikenan, ka je kai yaro ne, ka je kai abin da ka ga dama, ka je ka kashe kanka.
Abba, ka yi haƙuri Abba, ka yi min addu'a.
Ina cikin halin da bana ganewa ne. Wai Abba, me yasa nake jin kamar sai da ita ne zan rayu? Wace ce ita? Me take ji da shi? Sannan me ya sanya nake jin idan ban ganta ba kamar zan yi hauka? Za ta zage ni, za ta kyare ni, sannan ta aibata ni, amma a ƙarshe dole sai na je na ganta.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Wato na kasa yi maka uzuri ne. Ba don komai ba saboda irin zurfafawar da ka yi a soyayya. Ka je ka faɗa duniyar da ba taka ba.
To menene laifina, Abba?
Laifinka ɗaya ne. Shine san abin da kake so, zurfafawa akan san abin da kake so. Sai ka manta hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce menene asa an tuhibbuna shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa menene khairun lakum. Wai wani lokacin za ku ga kuna mutuwar san abu amma kuma sharri ne a gare ku. Akwai kuma lokacin za ku zo ku ga ba kwa san abu kwata-kwata kuma alkhairi ne a gare ku. Ya kamata duk inda kake ka dinga amfani da hankalinka da ƙwaƙwalwarka. Don haka ina son ka ɗan bani lokaci, zan je in ga magabatanta, amma sai na yi bincike in ga alkhairi ne a gare ka koko, kuma in ga wane irin so take maka.
Na gode Abba, amma ina so ka bar ni na soma shawo kanta domin na samu soyayyarta da ƙarfin tasirina. Domin ina so ta so ni a matsayina na masoyi ba a matsayin tilas ba.
Shikenan, tunda ka buƙaci hakan, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah. Yanzu abin da nake so da kai, ka ci abinci, sai ka sha magani, ka samu ka ɗan kwanta.
To mama, insha Allahu, na gode.
Ita rayuwa da kake gani kowa da kalan ƙaddarar shi. Kai kuma kalar taka jarabtan kenan.
Mama, gashi ki ringa zuba dattin a nan.
Ah, sarkin ƙiwa, wato kan ɓata wurin ki share. Kai jama'a. Allah ya shirya.
Assalamu alaikum.
Ah, amu alaikas salam.
Mama.
Wa alaikas salam. Sannan ku da zuwa.
Mama, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya.
Ya mutan gida?
Ya lafiya lau.
To masha Allah.
Ya mai jiki?
Wallahi jiki alhamdulillahi. Amin ya Allah.
Mama yana ciki?
Eh, yana ciki.
Mama, bari in je in kai su.
To, ke ba za ki tsaya ki taya mama aiki ba kuma?
Wannan maƙiwaciya?
To mu je. Abokina.
Ɗan soyayya, ɗan soyayya, ɗan soyayya.
Ai baya nan.
Amma kuma a ɗakin fa na fito na bar shi.
Wallahi kuwa, kuma gashi baya nan.
To ina kuma ya je?
Assalamu alaikum.
Ikon Allah, amin alaikas salam.
Mama.
Daga ina kake?
Wallahi mama, na ɗan fita ne.
Me ka je yi?
Ba komai, na dai ɗan je waje ne kawai na sha iska.
Ka dinga kula da lafiyanka. Don lafiyanka ta fi maka komai a cikin rayuwanka.
Haka ne mama, insha Allah.
Mama, sai dai a yi haƙuri sannan kuma a ci gaba da yi mashi addu'a.
Addu'a kowane lokaci, ba shi ba har ku kuna cikin addu'ata. Kowane lokaci a cikin addu'a nake a kanku. Allah ya inganta rayuwarku.
Amin mama. Bara mu shiga waje. Mu je.
Sai kun fito kenan. To, sarkin ƙiwa, ƙiwa ta sauka kenan.
Kai dai, wallahi kai dai sakare ne. Wallahi ban san ranar da za ka yi hankali ba.
Sani, ka kiyaye ni fa, Allah ka bar ganin kana gidanmu. Zan iya yi ma akuyanci fa, ka san ni.
Yanzu ma ai shi kake yi.
Kun ga da Allah, wai me haka? Ya kamata zuwa yanzu a ce fa kuna fahimtar juna sannan kuma kuna haƙuri da halayen juna ko don ci gaba da ɗorewar wannan zumuncin namu.
Ka bar shi Abdu, ka san shi banza ne, ba shi da fahimta kwata-kwata a rayuwarsa.
Akwai mara fahimta irin ka?
Ban taɓa ganin daƙiƙi a cikin soyayya wanda har gobe maimaita aji yake ba kamar kai.
Kaga Sani, wallahi kada ka fusata ni, dan idan ka saki ka fusata ni, wallahi ba zan ƙyale ka ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Da Allah ku yi wa mutane shiru mana. Ya kuke ta daga murya? Ko so kuke mama ta ji ku zo ku tada mata hankali ne? Haba, wannan fa yawa ne fa, bai kamata a ce kuna wannan abun ba wallahi. Kawai mu yi abin da yake gaban mu shine da Allah. Kuna ta wani shirme.
Kaga abubuwa suna canzawa sosai. To dama makaranta ai ta gaji haka.
Saboda yau za ka bakin mata, gobe ka ga wa'ansu daban. Kai?
Kai? Kaga da ya ɗau salfin nan, da sai an cire mai hannaye. Mu ga gobe da me zai ɗaga ya ɗau.
Laifinka ne mai gida. Tun jiya ya kamata mu kaddamar mishi.
Yanayin abubuwan nan yau, lakcan nan sai haƙuri, saboda yanayin abubuwa sun yi yawa.
Kai, kai, kada ku sake ku bi nan, billahi azim hanya ba kyau.
Kai dai ba a raba ka da sakarcinka.
Wallahi gaskiya nake gaya muku. Idan kuka bi akwai damuwa, amma idan kun ƙi ji, to wallahi ba ruwa.
Kai dai har yanzu ba za ka daina shaƙiyancinka ba ko?
Kaga, dan Allah ka rabu da shi, sakarcin shi ne kawai. Mu je.
Za dai ku bi kenan dai.
Mu je Baby ta.
Ok, a rabu da ni ko? To shikenan, a rabu da ni. Duk abin da ya faru, ku ka siya wa kanku.
Ga abin da zai faru. Ko ya kika ce baby ta? Wani wai kan mu bi nan.
Kai. Ku zo nan. Kun san ni?
Tun makarantar nan wai bai san ka ba.
Oh, kenan kun san ni kenan amma kuke wucewa ba ku mun magana ba.
Ka yi haƙuri.
In yi haƙuri? Kake ce ni kake cewa in yi haƙuri? Ko za ka rama ne?
A'a.
Ko za ka rama mata ne?
A'a.
Me ya kamata ku yi don ku fanshi kanku?
Na wuni.
Sun yi abin da ya kamata.
Abin da ya kamata.
Ku je a ci gaba da shan soyayya.
Makarantar nan zaka tafi kowa ba abin da ya isa faru.
Ai na sha zai yi taurin kai ne. Da an mata ɗaukan amarya yanzu an shiga da ita lungun nan.
Ki haƙuri ki daure mu ƙarasa cafeteria mana.
Babu inda zani. Matuƙar baka ƙwatar min yanci ba, baka cancanci saurayi nuna masa'a ba. Kuma na yi nadaman ɓata tsawon lokacin da na yi tare da kai.
Wai ke baki san wane ne wannan ba? Shoboy ne fa. Kaf makarantar nan waye bai san shi ba?
Shi sa na ce maka ka ƙyale ni.
Shoboy, Shoboy, ka cuce ni. Ka zalunce ni. Yanzu shikenan ka rusa min soyayya ta, Shoboy. Allah ya isa.
Ka yi haƙuri.
Me kuma ya faru kika biyo ni har gida?
Na zo ne na ganka.
Ok, na gode, za ki iya tafiya.
Me yasa kake son hukunta ni akan laifin da na daɗe ina baka haƙuri?
Ni zuciyata ba sakarya ba ce ba, ina da zaɓi a kanta.
Akwai abin da nake so na faɗa ma.
Kin ga, ba zan yarda da shi ba, saboda haka me zai sa ki ɓata lokacinki a banza?
Ina son ka, na so ka, zan ci gaba da son ka, wannan alƙawari na ne.
So, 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 da za ki daina furta wannan kalmar da ya fi miki, saboda kwata-kwata bata dace da ke ba.
Ko ba za ka yadda ba, sai na faɗa maka. Ina so in faɗa maka, kai hankali da ƙanwata Habiba, saboda tana da illa kamar kunama, dafinta kuma kamar saran maciji. Akwai manufar da ta sa take tare da kai.
Na gode, idan wannan labarin ne yake tafe da ke, Za ki iya tafiya.
Na san duk wani shiri da take yi a kanka ne, ba na so ta cutar min da kai. Don Allah ka yakice ta a ranka. Sannan ka ja baya daga al'amuranta. Domin yin hakan shine zai bani natsuwa da sukuni a cikin zuciyata.
Lokacinki ya ƙare, saboda haka za ki iya tafiya, za mu haɗu wata rana.
Zan bi duk inda kika shiga, Habiba, sai na tarwatsa tasirin da kike tunanin kina da shi. Ni da ke mu zuba mu gani, shege ka fasa.
Sumayya, duk maita na a soyayya wallahi kin fi ni. Yanzu ke kishi kike yi da kanwaki akan wani?
Kishi na jahili ne, bai ɗauke min kowa a cikin idona da makantar zuciyata ba. Kuma ina alfahari da kishin nan nawa domin kishi jigo ne a cikin soyayya.
Amma kuma ya kamata ki rage, duk wannan kishin naki ya haramta. Ki rage tun kafin ya janyo miki matsala.
A'a, Zubi.
A'a.
A'a.
Wallahi kalau kalau.
Kuna nan kuna sararawa kenan.
Wani sararawa? Muna nan dai muna firan samarin mu.
Ni ko da zan ba ku shawara ku ɗauka ku yi amfani da shi ko.
Wani shawara kenan?
Karatu aka aiko mu cikin wannan makarantar. Kamata ya yi mu zage dantse mu yi karatu kamar yadda aka.
Dakata, alhuda-huda sarkin karatu, ina ruwanki? Kuɗinki ko namu, asarar mu ko naki. Ni matsalata da ke kin fiye shishshigi da cusa kai a faranti.
Ku yi haƙuri. Ko yanzu buƙatar faɗa muku gaskiya ta taso, zan faɗa muku. Sai dai ba za ku yi amfani da shi.
Riƙe gaskiyarki, ba ma buƙata. Dole ne mu yi soyayya. So kike ne wai mu ci karatun nan?
A'a, gane min hanya.
Don Allah ku bani shawara ya zan yi, ku fa san halin da nake ciki.
Kira ta kanki mana. Sakariya wadda take son ta hallaka kanta akan namiji.
Haɗuwar ruwan kogi da ruwan teku abin da ya ba kyau. Mu wutan kara bari mu ta nan ga abin da zai kashe mu.
Ka san ni kuwa?
Eh, na sani.
Waye ni?
Banza, sakare, shashasha.
Kai, kai!
Wannan shine sunanka, kuma dole ka karɓa domin gaskiya ne.
Ka sani sai na koya maka hankali a makarantar nan.
Sai dai mu koya wa juna hankali.
Ka bar mu da shi, mu sarrafa shi.
Oga, ka ba mu dama kawai mu biji-biji da shi ana.
Ku dakata, ku dakata.
Ina, ai sai dai mu sarrafa juna. A radu wallahi ƙarya ne.
Yanzu kai kana da ƙarfin da zaka ja da ni?
Ƙwarai da gaske ina da shi. Idan ma wani kake buƙata, shi ma ina da shi.
Ko za mu jarraba ne?
Ƙwarai da gaske.
Abdul! Biyo ni mu je.
Ka kwanda shirin, duk lokacin da muka ƙara haɗuwa da kai, tabbas sai na bar maka taban da har ka mutu ba za ka manta da ni ba.
Ni kuma na yi alƙawarin sai na cire maka hannaye, sai na karya maka ƙafafuwa, sai ka koma bara a bakin kasuwa. Ka ji ko?
Ah, na ga abin da kake ɓoyewa a aljihunka.
Ke kin ga ba wani abu ne ba, abar kariya ce fa kawai.
Me yasa nake ganin ka ko da yaushe da ita? Ni fa ka fara bani tsoro. Ina ganin kamar zan iya rasa ka.
Ba za ki rasa ni ba. Ni abin da yake bani mamaki, ni soyayya ba wani damuna ta yi ba, amma ƙiri-ƙiri kin maida ni babu. Ki karɓe ni kawai, ki yi haƙuri. Kin san rayuwar yanzu idan baka fa yawo da iya ne ɗin nan fa, to wallahi sai a samu matsala. Yanzun nan na haɗu da wani ɗan rainin wayo. Ƙiris fa ya rage, wallahi da na masa aika-aika kawai sai ga ki.
Ka ringa kai zuciyarka nesa. Ba zan so ka mai da kanka kamar su ba.
An gama. Duk yadda kike so hakan za a yi.
Kamar da gaske.
Ha? Da gaske ne mana. Ke kin ga? Kin san wani abu, ni fa wallahi ganin ki nake so in yi.
Ka faɗi duk abin da kake so ka faɗa, ba gashi muna tare ba.
A wallahi wani uzuri ne ya taso mu. A taƙaice kawai wasu 'yan kuɗi nake buƙata, shi yasa na zo wurinki.
Kar ka damu, na san inda momi take ijiye makullin durowa. Kamar na adadin nawa kake so?
Ni fa gaskiya na ƙosa kammala karatun nan mai aure.
Da wuri haka?
Me za mu jira?
Lokaci ne da kuma shirye-shiryen da za a yi.
Kuma haka ne. Ni fa na san Ashanti tana so na kuma tana ƙaunata kuma tana so ta maida ni, amma me yasa take man janjani?
Haka ne. Amma akwai abubuwan da nake so in kammala tukunna, sai a yi batun auren.
Allah.
Masoyi.
Maƙiyi.
Haba abokina, maƙiyi fa kace.
Haba, maƙiyi ne kai mana, kai ka sani ai.
Daga na ga zahiri na faɗa sai ka gaya ma haka.
An gaya maka ina wasa da yaro ne?
Allah ka ba abin nan, don girman Allah ku daina wannan abin.
Kai ne ka gaya min abin da ya maka.
To na ce ma abin ya wuce mana.
Ka kyauta min ba wallahi.
Mai ka ƙara dawowa ma kenan yau.
Ƙwarai kuwa, kamar yadda kika sani, dole ne sai na dawo na ganki kuma in ji muryanki.
Wai kai baka taɓa yadda ba zan taɓa son ka ba ne ba?
Ban yarda ba, na san insha Allahu wata rana za ki so ni.
Wallahi na tsane ka, haushin ka nake ji.
Habiba, Habiba, dakata. Ba damuwa, ki ci gaba da aje min tafin hannunki akan fuskata, ni hakan abin alfahari ne a wurina.
Wai kai wani kala mutum ne da baka da zuciya?
Baki a launin fata, sannan kuma mai naci akan abin da yake so.
Wai kai baka da zuciya ne?
Ko da ban taɓa jin motsinta ba, zan iya cewa akwai ta, domin ta nan ne nake ajiye soyayyarki. Habiba, idan baki so ni ba, ba zan rayu ba, wallahi mutuwa zan yi Habiba.
Idan ka mutu yau, gobe zan yi sadaka saboda wallahi na tsane ka, na gaji da ganin ka.
Ki tausaya mu. Haba Habiba,